Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na biyu. Da kyau, ni ma ya faɗa min haka, kuma ya ce wannan gasan ma mai tsoka ce. Suna kyautata zaton idan kika yi ta ɗaya, za su ɗauki nauyin karatunki, don haka suke yi wa duk wanda ya yi na ɗaya. Ni kuma na ƙara musu da cewa ko da ba su fitar da ke ba, da zarar kin kammala makarantar da kike yanzu, zan fitar da ke waje ki karatu mai kyau. Duk kuwa da bana sha'awar fitar 'ya'ya mata waje yin karatu, amma ke zan fara kai ki. Bashiri Huriya ta buɗe baki tana mamakin jin furcin mahaifinta. Affa, da gaske? Da girma na zan yi ƙarya? Ta saki cokulet ɗin da Hollandiyan ta rufe baki tana zaro ido kamar zai faɗo. Sai kuma ta raka tsalle ta dire. Affa, I love you. I can't wait. Ki dage da karatu ke dai. Allah ya taimaka. Ina alfahari da ke. Allah ya miki albarka. Ya faɗi da murmushi tare da nuna mata alamar lokaci a hannunsa da babu agogo. Sai ta duka ta ɗauki abin da ta zubar. Ta ce, "Amin, ina son ka Abba. Na tafi, sai na dawo. Allah ya kiyaye." Ta kuma amsa da amin. Ta sauka daga matattakala tana haɗa da gudu domin ‘yan uwanta sun kusa isa gurin bus ɗin da ke kai su makaranta. Tana dab da isa ta ji an fusge chocolate ɗin da ke hannunta, kamin ta jiyo aka fusge madarar Hollandia da ke ɗaya hannun nata. Sana haɗa ido ta ɓata fuska, ta buga ƙafa a ƙasa. Shi kuma ya saka dariya na ƙoƙarin buɗe ledar chocolate ɗin. Ya Yasar, don Allah ka bani. Wallahi ba zan baki ba. Ya faɗi kai tsaye yana mata dariya ƙeta. Ta juya cikin yanayin damuwa ta koma ɓangaren abbanta. Wannan karan bata tsaya gurin windo ba. Ta murɗa ƙofar falonsa ta shiga. Sanin takalmin makaranta ne ɗaure a ƙafarta, sai ta faɗa a ƙasa tana rarrafe don kada ta taka masa kafet. Affa! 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 Alhaji Haruna ya fito daga ɗakinsa da sauri jin ‘yarsa na kira. Huriya, biki wuce ba? Abba, ya Yasar ne ya ƙwace min abin da ka bani, na kowa yana nan, ni ya karɓe nawa. Abba ya murmushi, ya juya ya koma ciki. Bai daɗe ba ya fito da wani chocolate ɗin da Hollandia ya miƙa mata. Abba, don Allah ka kori ya Yasar daga gidanka, ka ce ya tafi ya bar maka gidanka. Wallahi takura min yake da yawa. Tana faɗin hakan tana saka hannu biyu ta karɓa. Idan kin haɗu da shi a yanzu ki faɗa masa na ce ya haɗa kayansa ya bar min gida. Saboda ya cika takura miki ke da gidan abbanki. Affana, na gode, zan faɗa masa haka yanzu kuwa. Cikin shagwaba da jin daɗi ta faɗi, sannan ta miƙe tsaye, shi kuma ya kai hannu ya shafa kanta da ke cikin hijabi, domin ya fahimci a bakin gaskiyarta take faɗa ya sare ya bar gidan. Tana ƙoƙarin juyawa amma ta shigo falon ɗauke da tray. Ba ta yi mamakin ganin Huriya a sitting ɗin mijinta ba. Dama ta fi kowa yin lattin zuwa makaranta ko fita unguwa, musamman idan mahaifinta yana gari. A dole sai ta gan shi sannan za ta fita. Idan kuma babu inda za ta je, to tana zaune tare da shi a ɓangarensa. Ba ruwanta da ranar girkin amma ne ko kuma na Hajiya Kaltuma ko Momi. Ko da bata shiga har inda yake ba, in dai ta san yana nan, za ta zauna a ɓangarensa ne. Hakan ya haifar da shakuwa sosai a tsakaninsu. Dama ai duk wanda ya shiririta a garin Gusau a bayanki yake. Ke kam Allah shirye ki dai Huriya. Dariya kawai dai ta fice tana faɗin, "Abba, ka faɗa mata abin da ya sare min." Daga mahaifiyarta har mahaifinta binta suka yi da kallo na jin daɗi da farin ciki har ta fice. Sannan Amma ta girgiza kai ta mai da dubanta ga Abba. Bismillah Abban Huriya, mu je ka karya. Kamar wanda aka jefo wata duniya, haka yanayin fuskarsa ya sauya daga murmushi da jin daɗi zuwa baƙin ciki da ɓacin ran da bai san dalilinsa ba. Ba don komai ba, sai don jin muryar Amma a bayansa. Zan shigo, ya amsa ba tare da ya jiyo ba, domin baya son kallonta a yanzu. Fuska da ke masa kyau da kwarjini, macen da yake gani yana jin kamar shi da ita sa'annin juna ne. Muryar da tafi kowace murya yi masa daɗi a duniya, yau murya ce yake jinta kamar tana sanar da shi mutuwa. Cikin hikima da ƙoƙarin danne damuwa, ta sauke ajiyar zuciya, domin ta san shekaru da suka wuce da watanni, mijinta ba haka yake ba. A da idan ta kawo masa abinci, jiki na rawa yake tarbarta ya fara zuba santi tun ma kamin ya ci. Ba zai ma bari ta fara isa ɗakinsa ita kaɗai ba, sai ya riƙe mata tire ɗin ko ya ɗauki wani abun yana zolayarta. Amma a 'yan kwanakin nan da idan aka haɗa su aka ƙirga zai ba da wata ɗaya, ya sauya mata gaba ɗaya. Sai da ya tabbatar ta shige, sannan ya juyo ya kalli ƙofar ɗakin. Ya sa hannu a ƙirjinsa ya danne tashin hankalin da yake jin yana kusanto shi. Cikin wani yanayi mai kama da nauyin jiki da na zuciya, ya cire ƙafarsa ya fara taka tare da mai da hannayensa baya, ya rungume yana tafiya a hankali. Yana shigowa cikin ɗakin, Amma ta juyo ta kalle shi da damuwa da ta gagara ɓoyuwa a fuskarta. Ranka ya daɗewa, ya canza bedsheet ɗin nan. Tsaye yana kallonta kamar mai tunanin kalar amsar da zai bata.
Kana kallon idanunsa zaka karanci damuwar da ke ciki. Can kuma ya kawar da fuska, ya dawo da hannayensa da ke rungume a bayansa, ya zuba su a cikin aljihu. Kaltuma ce ta canza. Da matuƙar mamaki Amma take kallonsa, domin al'adarsu ce, duk wanda ke da girki, ita za ta gyara ɓangaren mijinta, kuma za ta je da bedsheet ɗinta ta shimfiɗa. Idan wata za ta karɓi girki, sai ta kwashe kayanta, wadda ta karɓa kuma ta shimfiɗa nata, ta kula da ɓangaren. Hakan ya sa kowace mace take da kalar ƙamshin turaren da ke fita a ɓangaren idan girkinta ya zo. Ban gane ta canza ba. Jiya na shimfiɗa shi fa, kuma jiya da yau duk girki na ne. Ai ta jira sai girkinta ya zagayo sannan ta canza. Ni na sa ta canza, kuma na karya, za ki iya ɗauke abincinki. Kamar an watsa mata ruwan sanyi a jiki haka ta ji. Duk wata kusurwa da loko da ke jikinta ya saki. Laka jikinta ta yi ƙasa. Gaba ɗaya na daina gane maka a yanzu, Affan Huriya. Ka canza min. Ta matsa inda yake tsaye ta ɗan rusuna akan gwiwoyinta, ta haɗe hannayenta kamar mai roƙon gafara. Wannan shine karo na biyar da zan sake roƙonka, idan wani laifi ne maka ka faɗa min, sai na nemi yafiyarka. Ka dubi girman Allah ka yafe min. Ka daina hukunta ni da wasu ɗabi'u da halaye da ban san ka da su ba, kuma baka saba yi min ba. Baki min laifin komai ba, Iyami, wallahi ban riƙe ki da wani abu a zuciya ba. Ta ɗaga kai ta kalle shi. To me yasa kake min haka? Akan wani dalili zaka sa Hajiya ta canza zanin gado, kuma ta kawo maka abin karyawa bayan ni ke da girki? Saboda za ta karɓi girki yau. Kamar an tsinke wutar jikinta haka ta ji, sai ta miƙe tsaye tana kallonsa, ta kasa sake furta komai. Ya cire hannayensa daga cikin aljihu, ya nufi kusa da inda ta aje masa tire ɗin, ya zauna gefen gadonsa, sannan ya mata alama da ta zo ta zauna. Ta kalli gurin da ya nuna mata, amma ta kasa cire ƙafarta ta isa gurin. Zo ki zauna, Iyami. Sai a lokacin ta ji kuzari, ta cire ƙafarta ta taka har ta isa gurin, ta zauna jiki a sanyaye tana kallonsa. Ya sauke ajiyar zuciya kusan sau uku, sannan ya kai hannunsa ya buɗe bedside drawer, ya ɗauko ta ‘yar ƙaramar jaka, ya buɗe ya ɗauko wasu takardu ya miƙa mata. Wannan takardun gidana ne da yake a Samaru. Na sa lauyana ya canza komai daga sunana zuwa naki. Na kafa shaida da lauyana, ta ɓangaren ki kuma na yi magana da Baffa, shi ma shaida ne, dan a gabansa aka yi komai. Sai dai na buƙaci kar a faɗa miki ne, saboda ina son ya zama ni ne zan fara sanar da ki. Saboda haka yanzu gidana da ke Samar mallakin ki ne halak malak. Ta miƙa hannu biyu ta karɓa cikin yanayin mamaki da faɗuwar gaba. Ta kasa godiya, haka kuma ta kasa jin farin ciki ko kishiyarsa. Wata ƙaramar envelope ya ɗauko a cikin jakar ya miƙa mata. Wannan cek ne na miliyan 20. Ina so ki amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace, ki yi kasuwanci, ki riƙe kanki don Allah. Ta karɓa idon tana cikowa da hawaye. Wannan duk na menene? Ya yi shiru ya kasa ce mata komai. Sai ya sake saka hannunsa ya ɗauko wani envelope ɗin ya miƙa mata. Ki yi haƙuri, Iyami. Ina jin rashin nutsuwa da faɗuwar gaba da tashin hankali a duk lokacin da girkinki ya zagayo. Idan na tuna kina a cikin gidana ƙarƙashin kulawata, sai na ji kamar zan mutu. Na yi ta daurewa ina ganin kamar abin zai wuce, amma ban ga alamar hakan ba. A kullum sai ƙara yin gaba abin yake. Akan hakan na yanke hukuncin yin abin da zai zame mana mafita, gudun kan na cutar da ki. Domin idan muka ɗore a haka, ban san a gaba yadda zama zai kasance ba. Kasa miƙa hannu ta karɓa kuma ta kasa ce masa komai. Ta kasa ɗauke idonta daga barin kallonsa. Hawaye kuma suka ce mata ga su nan. Ganin haka ya ajiye mata takarda akan sauran takardun da ya miƙa mata. Ba na son ki bar min komai. Duk wani abu da na siya miki tun daga kayan ɗaki har tufafi da duk wani abin more rayuwa, mallakin ki ne. Zan sa a kawo miki har gida. Amma dan Allah ki bar min ‘ya'yana a hannuna, ban yarda ki tafi da ko ɗaya ba. Cikin da ke jikinki ma idan kin haihu zan dawo da abuna gidana. Sai a lokacin ta samu kuzarin buɗe bakinta da ya mata nauyi ta yi magana. Babu uwar da za ta so wasu ‘ya'ya kamar nata, kuma babu ‘ya'yan da za su ji daɗin wata uwa kamar tasu, musamman ma a gida irin naka. Kin fi kowa sanin yadda nake son ‘ya'yana, da uwa ko babu uwa, za su ji daɗin zama a gidan ubansu. Zan kula da su. Ta haɗiye wani abin da ya tsaya mata a maƙogaro, ta miƙe tsaye tana tunani kala-kala. Ta buɗe takardar ta duba me yake ciki, saki ne ko akasin haka. Idan saki ne, saki nawa ne? Ko kuma dai ta faɗa a ƙasa ta yi masa kuka ta roƙi alfarma ya mai da ita, bayan ya faɗa mata baya jin nutsuwa da kwanciyar hankali a zamansa da ita yanzu. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, kuma ya baka ikon kula da su Huriya da Hamad. Da ita kanta sautin murya mai kama da tata take ji tana fita a bakinta, domin ba ta da tabbacin tana da kuzarin furta masa wani abu a yanzu.
Tana jan ƙofar ɗakin nasa ta ji ƙafafuwanta sun yi wani nauyi, mararta ta murɗa. Wani irin tashin hankalin da ba taɓa samun kanta a ciki ba, ya dabaibaye ta. Da gaske Afan Huriya sakin ta ye? Anya za ta iya tafiya ta bar ‘'ya'yanta? Ko dai wasa yake mata ne? Wataƙila kuma wunin yau gaba ɗaya bai faru ba. Tana tafiya jini na mata zuba, amma bata sani ba. Zafin zaton sakin da bata tabbatar ba, ya manta da ita zafin marata da ke murɗawa. Ya hana hankalinta kusanto jikinta, ya juya tunaninta a gurin abin da bata taɓa mafarkin faruwarsa ba. Arzikinta ɗaya, kowane ɓangare an yi masa korido da zai sada ɓangaren da ɓangaren Alhaji Haruna, ba sai ta gaban gidan ba. Kuma za ka iya fita ko ka shiga ba tare da sanin kowa ba, har sai idan mutum ya isa ɓangaren. Kamar wadda ta sha giya, haka ta isa ɓangarenta, ta zarce ɗakinta ta zauna a kan gadonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta da kyar tana ƙoƙarin dawowa hayyacinta. Haka ake ji? Haka saki yake? Ko dan ina da ƙuruciya ne? Ko kuma saboda ban saka tsammanin zuwan sakin ba ne gaba ɗaya a zama rayuwata? Ko kuma saboda ina tsoron barin ‘ya'yana ne? Allah ka sassauta min, ka saka min nutsuwa da kwanciyar hankali. Ka halatta aure, ka halatta saki. Allah ka yaye min wannan damuwa da za ta rufe ni. Ubangiji ka tsaya min. Rahamar Allah ga bayansa da kuma dacen ‘yan amin a kusa. Tana gama addu'a ta ji nutsuwa ta sako mata. Numfashin da take ji kamar zai danne mata ƙirji ya ɗaga mata. Marata ta sake murɗawa har sai da ta limshe ido. Ta kai hannunta ta taɓa cikin da ke jikinta na wata 6. Kamar wadda aka yi wa allurar kuzari, haka ta tashi ta aje takardun hannunta, ta shiga ban ɗaki ta gyara kanta. Ta fito ta gyara ɗakin inda ta ɓata, ta cire beshin ɗin ta bar gadon a haka. Ta ɗauki ruwa da tsimma ta bi ko'ina ta goge inda jinin ya ɓata bata sani ba sai yanzu da ta kula. Kamar mai shirin yin sata, haka ta shiga ɓangaren ta goge jinin, sannan ta juyo gabanta na tsananta faɗuwa, ta fito daga ɓangaren. Ganin jinin ya ƙi tsaya mata, ya sa ta sake tsaftace jikinta, ta saka fa ta tare, sannan ta kwanta akan gado tana sauraron zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi, marata kuma na ci gaba da murɗawa. Mene ma Affan Huriya? Shi ne abin da take tambayar kanta, tambayar da ba ta da amsa ta. Mulmulawa ta yi akan gadon, tana ƙarewa ƙaton ɗakin kallo, kamin ta tashi zaune ta fashe da kuka mai ƙarfi. A rayuwarta bata taɓa fuskantar wani abu mai tashin hankali irin yau ba. Cikin kuka da baƙin ciki ta ɗauko akwatunan ta fara zuba kayanta ba tare da ta tsaya shirya su ba. Wani abun ma sai dai kawai ta gwamutsa shi a cikin akwatin. Wani ma takalmi da atamfa da take haɗa a akwati ɗaya. Sai da ta gama ta rufe, ta kai su gurin ƙofa ta aje, ta dawo cikin ɗakin ta zauna a ƙasa. Ta rasa me ya rage mata ta yi, kuma ta kasa fita daga ɗakin. Misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna, bus ɗin da ke ɗauko yaran makaranta ta shigo gidan. A haraba da aka tanada domin aje motoci, direban ya faka mota. Sai da manyan suka fara fita, sannan Huriya ta fito. Hamad kam cikin manyan yayyinsu ya kutsa ya fita. Dama shi yana daga cikin sarakan ƙiriniya da rashin kunya na gidan. Babu irin dukan da ba sa masa ko hantara, amma kowa ya ce masa kule zai ce masa cas. Amma ta yi faɗan har ta gaji. Abba ma san baya son a kai masa ƙararsa, domin koya masa faɗa ba zai hana gobe ya sake ba. Hamad irin yaran nan ne da ko kallon su kai a karkace sai sun rama. Huriya na shiga ɓangaren su ta jefar da jikarta akan kujera, ta nufi ɗakin mahaifiyarta. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, sai ta tsaya a bakin ƙofar tana kallon ƙaninta Hamad da ke faɗa amma abin da ta yi masa a makaranta. Amma ƙarya yake, ƙarfe 1:30 fa aka tashe mu. Shi ne na ce masa ya je ya yi sallah, saboda bus ɗinmu ƙarfe 2 take zuwa. Shi ne ya taso min da masifa yana damba da ni. A gaban 'yan makaranta har 'yan ajinsu fa. Hamad ya juyo kalle ta a fusace. To ina ruwanki da ni da zaki ce na tashi na yi sallah? Kafiri ne ni ko ba na sallah aka ce miki? Sallan friends ina su fara tsokana ta su ce ba na yin sallah? Na ji, ba zan sake maka magana ba. Amma kai ma kar ka sake zuwa class ɗin ka ce in ara maka wani abu. Ba ruwana da kai, kar ka sake taɓa min komai. Kuma safata da ka saka yau ban yafe ba, kar ka sake taɓa min komai. Amma ta miƙe tsaye tana kallon su, kowanne zuciyarsa ta kawo kamar abokan gaba. Wannan faɗan duk na menene wai? Ko kullum ba za ku zauna lafiya ba? Kai kake binta, amma kai da ita babu zaman lafiya. Abinci ma ba za ku ci a plate ɗaya ba. Magana mai daɗi babu a tsakaninku, kullum sai faɗa? Hamad ya ce, ita ce ba ta bani respect ai. How? Kai ne babban ko ni? Ni ce babba ai, kai ya kamata ka bani respect. Ni ba zan taɓa baki respect ba. I hate you. Kuma kika sake kika ƙara min wata magana banza sai na ɓalla ki. Hamad na kaiwa na ya juya ya fice riƙe da jakarsa har yana bankaɗe Huriya. Amma kin gani ko? Imagine!
Amma ta dafe kanta ta zauna a bakin gado tana fashewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take cikin Huriya yayi sanyi, ta bar jikin ƙofar ta ƙarasa inda Amma take zaune, ta zauna a kusa da ita. Domin suna yawan samun saɓani da Hamad saboda rashin jituwa da ke tsakaninsu, su yi faɗa wani lokacin har da dambe. Amma amman tasu bata taɓa kuka ba, bata taɓa zubar da hawaye akan hakan ba sai yau. Amma I'm sorry, laifin fa duka na Hamad ne, shi ba a masa magana ya ji. Amma ta ɗago da idanunta da suka kumbura ta kalle ta. Ke kina ji ne? Kuma ke ce yayarsa, ki daina biye masa mana. Ki zauna lafiya da ɗan uwanki don Allah. Kullum ina faɗa muku haka amma ba kwa ji. Huriya, ki daina biye masa. Kina kallon ba son ku ake a gidan nan ba. A madadin ku so kanku kullum sai rigima da junanku. Amma na magana Huriya na yawo da idanunta akan akwatunan da suke tsaye a gefen ƙofar ɗakin da bata lura da su ba sai yanzu. Amma kayan me a akwatinki? Tafiya zan yi. Huriya ta dube ta da sauri tana kallon idonta da ya kumbura sosai. Amma ina za ki je? Gida zan koma wurin gwaggo. Saboda me? Amma ta yi murmushi hawa yana sauko mata. Huriya, abinci na ya ƙare a gidan mahaifinku. Kamar ya? To ba sai ya kawo wani ba? Amma me ya faru kike kuka? Me yasa za ki tafi? Amma ta rufe ido ta dantse baki. Je ki kira min Hamad. Huriya da bata gama fahimtar abin da yake faruwa ba, idon ta ya cika da hawaye, har ya zubo ta ƙasan gilashin da shine rayuwarta. Ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin, kamun ta isa ɗakin Hamad, ta cire hijabin da ke jikinta ta riƙe a hannu, tana tafa tana hawaye har ta isa bakin ƙofar ɗakin. Murɗa ƙofar ɗakin ta yi ta shiga. Hamad da ke sanye da short yana ƙoƙarin cire safar ƙafarsa, ya kalle ta. What? Amma ta miki faɗa ko? That is good. Next time sai ki ƙara shigar min hanci. Ya faɗi, dan a zatansa Amma ta mata faɗa ne. Dama haka take wasu lokutan, idan aka yi mata faɗa sai ta yi ta kuka. Ba saboda haka ba ne. Amma ta ce na kira ka, kuma kuka take yi. Ban san abin da aka yi mata ba. Bai tsaya ya ƙarasa cire safar tasa ba, ya sauko da ƙafar ya biyo bayan Huriya, da tani ta juya bayan ta isar masa da saƙon Amma. Hamad na shiga ɗakin ya ƙarasa inda take zaune, ya zauna a bakin gado. Babu abin da zuciyarsa take nuna masa sai faɗan da suka yi da Huriya. Amma saboda Huriya ne ko? Amma ta share hawayenta ta kalle shi, sannan ta kalli Huriya ta miƙa mata hannu. Huriya da ke tsaye jikin ƙofar ɗakin ta ƙaraso da sauri, hawa yana sauko mata ta ƙasan gilashin da ke idonta. Amma ta kama hannun Hamad, ta ɗauki na Huriya ta ɗora a kai. Don Allah ku zauna lafiya, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku. Kai baka da wata ‘yar uwa da tafi Huriya, ke ma baki da wani ɗan uwa da ya fi Hamad. Wannan yawan faɗan da kuke yi ku daina yi. An yi an ce da rashin bawa juna girma duk ku aje shi a gefe. Musamman ma kai Hamad. Idan baka canza wannan halayyar taka ba za ka sha wahala a gidan nan. Kana kallon yadda kake rayuwa ma yanzu, balle kuma idan ba na nan. Amma ina za ki je? Huriya ta tambaya, dama ta ƙagu ta ji, domin hankalinta ya yi matuƙar tashi akan hawayen da ta gani a idanun mahaifiyarta, ga kuma tufafinta a shirye. Amma ta kalli Huriya, sai ta rasa mata ina za ta fara bata amsa. A shekarunta, ta yi ƙanƙanta ta faɗa mata cewa mahaifinta ya sake ta ne. Ita kanta kalma tana mata nauyin furtawa a yanzu, balle kuma yadda ‘ya'yanta za su ji idan ya sauka a kunnensu har su fahimta. Gida zan tafi gurin gogo, ba na faɗa miki ba? Sai na haihu zan dawo. Za a riƙa kai ku kuna duba ni. To me yasa ba za ki haihu a nan ba? Kuma me kike kuka? Hamad ya tambaya yana kallon cikin idanunta, kamar mai ƙoƙarin ƙure ƙaryarta. Amma ta yi murmushi ta share hawayenta. Saboda ba na jin daɗi yanzu. Bayan kun tafi rashin lafiyar ya taso min, kuma ina yawan jin hakan a duk lokacin da kuka tafi makaranta. Kuma kin fi kowa sanin ba na son mai aiki, na fi sha'awar mai komai da kaina. Ni da mahaifinku muka yanke shawarar zan koma gida na zauna, har sai idan na haihu na samu lafiya. Shi yasa ban tafi ba, na jira har sai kun da na sanar da ku, kuma na ja muku kunne. Don Allah ku zauna lafiya. Kalaman da Amma ta yi a yanzu sun sanyaya zuciyar Huriya, har ta samu kuzarin cire gilashin idonta ta goge hawayenta, ta mai da abokin rayuwarta. Allah ya baki lafiya Amma, za mu riƙa zuwa kullum. Ba kullum ba, sai dai a lokutan da mahaifinku ya zaɓa. Kuma ku yi masa biyayya don Allah, ku zauna lafiya da kowa. Ke dai na san baki da rigima, Hamad ne mai matsala. Hamad dai bai sake cewa komai ba, sai kallon mahaifiyarsa yake, zuciyarsa na raya masa wani abin na daban. Ku riƙe karatunku, Boko da Islamiyya kar ku saka wasa. Insha Allah amma za mu zama yara masu kirki. Huriya ta faɗi da murmushi a fuskarta. Hamad kan kallonta kawai yake kamar wanda ake cewa mutuwa za ta yi anjima. Je ka sa tufafinka ku riƙe min kayana na kai mota. Ya miƙe tsaye fice daga ɗakin cikin wani yanayi kamar ba shi ba. Yadda ya nutsa a lokaci ɗaya, wani tunani ya zo masa. Sai ka ɗauka wani babban saurayi ne. Amma wa zai riƙa ba mu abinci? Haka ne, na manta ma yau ban muku girki ba. Sai dai ku sarrafa wani abin ku ci, ko kuma ku sha ti. Idan mahaifinku ya da zai gaya muku gurin wanda za ku karɓi abinci, gurin momi ko Hajiya Kaltume, shi za ku tambaya. To amma, Allah ya dawo mana da ke lafiya. Amin. Ta amsa tana danne abin da take ji a zuciyarta. Sannan ta miƙe tsaye ta ɗauke hijabinta ta sa. Ta fara fitar da kayan, Huriya na taya ta. Kafin Hammada ya fito shi ma ya saka hannu suna ɗauka suna kaiwa gurin mota. Ta saka wasu a bayan boot, wasu kuma a back seat. Sannan ta shafa kan 'ya'yanta tana murmushi. Huriya ma murmushin take. Hamad kuwa ya haɗe rai kamar wanda aka yi wa laifi. Allah ya muku albarka ya tsare ku, kuma na faɗa muku zan ƙara jaddada muku. Banda faɗa, ku daina faɗa don Allah. A nan ɗin ma Huriya ce ta amsa, Hamad kuma ya kamar bai ji ba. Shi dai sai kallon mahaifiyarsa yake fuska babu annuri. To amma, Amma ta kalli Hamad tana jin wani yanayi na rashin jin daɗi. Hamad, ba za ka ce komai ba? Sai kawai ya juya ya shige cikin falo ba tare da ya ce mata komai ba. Ta lamshe ido hawaye suka sako mata. To fa, tun da farar safiya? Lallai, wannan shine fara da bismillah. Ta, ashe akwai kitimurmura da makirci kenan. Allah sarki, har na tausaya waɗannan 'ya'yan tun kafin a shiga cikin labarin. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.